A labarin yau, gwamnatin tarayya ta amince da ƙudurin haɓaka kimiyyar samaniyar ƙasar nan. An ja hankalin masu riƙe da muƙaman gwamnati kan shiga harkar da ta shafi karɓar rashawa. An bayyana rasuwar Rabi Bako a matsayin babbar asara ga fannin aikin jarida. Mai kallo sauraro, barkamu da wanda lokaci na cikakkun labarai daga nan tashar NTA Hausa da ke birnin tarayya Abuja. Sunana Adamu Abdullahi. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na cimma kyakkyawan ci gaba a fannin kimiyyar sararin samaniyar ƙasar nan, kamar yadda kundin cimma wacce manufa na tsawon shekaru 25 ya tanadar. Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, wanda ya wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a lokacin ganawa da 'yan hukumar ta kimiyyar fasahar samaniyar ƙasar nan, ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da wancan ƙuduri.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a taron farko na Majalisar Kula da Harkokin Sararin Samaniya ta ƙasa da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar ya jaddada ƙudurin gwamnati na aiwatar da manufar sararin samaniya ta Najeriya kamar yadda yake cikin sabuwar taswirar shekaru 25 na bunƙasa harkokin sararin samaniya.
Matasa a jihar Sokoto sun yi kira da a ƙara samar da shirin tallafawa rukunin matasan domin cimma burinsu a rayuwa da kuma ba da tasu gudunmuwar wajen cigaban al'umma. Kwamishinan cigaban matasa da wasanni na jihar Sokoto, Mustapha Marke, shine bayyana haka a lokacin gudanar da buɗe baki wanda gwamnan jihar ya shirya musu.
Da yake jawabi a yayin taron, kwamishinan matasa da wasanni Mustapha Muhammad Kofar Marke ya yaba ƙoƙarin gwamnatin gwamna Ahmad Aliyu wajen aiwatar da shirye-shiryen da suka shafi matasa a faɗin jihar. Sai dai ya jaddada buƙatar samar da ƙarin tsare-tsare masu ɗorewa waɗanda suka ta'allaka kan koyar da sana'o'i da ƙarfafa harkokin kasuwanci domin samar wa matasa damarmakin tattalin arziki na dindindin.
A shirye muke mu haɗa kai da duk masu ruwa da tsaki da cikin gwamnati da waje domin tabbatar da cewa duk wani shiri da ake yi wa matasan mu zai kasance cikin haɗin kai da inganci.
Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana matasa a matsayin masu kuzari da hazaƙa, inda ya buƙace su da su ƙara himma wajen neman ilimin addini da na zamani a matsayin hanyar bunƙasa rayuwarsu da ci gaban al'umma baki ɗaya. Haka kuma ya sake jaddada cewa alƙiblar siyasar jihar za ta ci gaba da ɗaukar darasi daga tsohon gwamna Sanata Ali Magatakarda Wamakko.
Siyasa ba cin zarafi ba ce, kuma siyasa ba ƙazufa ba ce. Mu abin da muka fahimta, 'yan uwanmu waɗanda ake adawa da su sun kasa gano abin da an ma'ana siyasa. To abin da aka nufi da siyasa, ka tashi a cikin al'umma, ka saurari al'umma, ka ba su dama su kusance ka, sannan ka yi musu hidima gwargwadon abin da Allah ya baka iko.
Mai baiwa gwamnati shawara kan harkokin matasa Kamaluddin Abubakar ya ce matasan jihar na alfahari da nasarorin da gwamnatin ta samu tare da yin alkawarin ci gaba da marawa shirye-shiryenta baya.
Matasan jihar Sokoto sun shirya, mun kimtsa, mun yi tanadi fiye da na da. Mun yi radda ba mu da kowa bayan Allah. To yanzu muna da kai, muna da Allah, kuma muna da Baba Abubakar.
Abin da kake yi wa mata matasa na jihar Sokoto abin ayaba ne. Kai ka biyo mu bashi, ba mu mun ka biyo ka ba. Kuma da haka muna godiya sosai da damar da kake bamu.
Mahalarta taron sun kuma jaddada buƙatar gudanar da siyasa mai tsafta da mutunta ra'ayoyin juna domin ɗorewar zaman lafiya da haɗin kai. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
Kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya kalubalanci sabbin shugabannin jam'iyyar APC reshen jihar Kaduna da su ribato kimanin mutane sama da miliyan 2 da za su dangwalawa shugaba Bola Ahmed Tinubu a lokacin zaɓen kujerar shugaban ƙasa wanda za a gudanar a shekara ta 2025 idan Allah ya kai mu. Muhammad Umar Ajingi yana da sauran labarin.
Bacin sun shafe kwanaki suna tattaunawa a tsakaninsu, Mambobin jam'iyyar APC sun taru a wannan gurin taro ne domin bayyana shugabannin wato jam'iyyar a jihar Kaduna su 36, inda suka bayyana Atiku Sanke daga ƙaramar hukumar Zangon Kataf a matsayin shugaban jam'iyyar a jihar Kaduna.
Discharge my duty. I will discharge my duty to the best of my ability. To the best of my
Kakakin Majalisar Wakilai Abbas Tajuddin ya shawarce su da su fara aiki babu kama hannun yaro domin tabbatar da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Gwamna Uba Sani sun sake ɗarewa kan karagar kujerarsu.
Through your leadership, generate over two
Sabon shugaban Atiku Sanke ya bayyana cewa zai gudanar da aiki bisa gaskiya da adalci.
Governor and the national leadership of the party.
An zaɓi shugabanni 6,885 a gundumomi 255 da ke faɗin jihar, a yayin da aka zaɓi shugabanni a matakin ƙaramar hukuma su 621. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
A nan kuma 'ya'yan jam'iyyar APC reshen jihar Sokoto sun zaɓi Haruna Sarkin Gobir Adiya a matsayin sabon shugaban jam'iyyar na APC a jihar ta Sokoton. Shugaban kwamitin gudanar da zaɓen shugaban jam'iyyar na jihar, Farfesa Mamba Aliyu Musa, shine ya sanar da sakamakon zaɓen a jihar ta Sokoto. Aliyu Muhammad dai na tare da ko kuma na ɗauke da cikakken rahoton.
APC! APC!
Jihar Sokoto ta bi sahun sauran jihohin tarayyar ƙasar wajen gudanar da zaɓukan unguwanni da ƙananan hukumomi da na jiha domin zaɓen sabbin shugabannin jam'iyya kafin babban taron ƙasa.
Ba ƙorafi! Ba ƙorafi! To, Sokoto mun gode!
Da yake sanar da sakamakon zaɓen, shugaban kwamitin taron zaɓe na jiha da hedikwatar ƙasa ta jam'iyyar APC ta naɗa, Farfesa Mamfa Aliyu Musa, ya bayyana cewa an yi amfani da tsarin maslaha, wato consensus, wajen zaɓen sabbin shugabannin jam'iyyar a jihar Sokoto. Ya ce an gudanar da zaɓen ne bisa tanadin dokar zaɓe da kuma sashi na 20 kashi na 1 ƙaramin kashi na 1 na kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Baya ga sabon shugaban na jiha Haruna Sarkin Gobir Adiya, Yahaya Buhari ya zama mataimakin shugaba, yayin da Bello Abdullahi ya zama sakataren jiha. A jawabinsa na karɓar muƙamin, sabon shugaban ya yi alkawarin yin aiki tukuru domin tabbatar da haɗin kai da bunƙasa jam'iyyar da kuma samun nasara a jihar.
Kuma da yardar Allah ba za mu ba ku kunya ba. Za mu yi aiki tukuru domin mu ga cewa mambobin jam'iyyar mu ta APC sun bi doka da tsarin mulki na jam'iyya a kowane mataki. Da yardar Allah za mu tabbatar mun yaɗa manufofi, ƙudurori da kuma ayyuka kala-kala na alheri.
Shugaban jam'iyyar mai barin gado Isa Sadiq Achida ya nuna godiyarsa ga mambobin jam'iyyar bisa damar da aka bashi na jagorantar jam'iyyar, tare da kira gare su da su baiwa sabon shugabancin cikakken goyon baya da haɗin kai domin ciyar da jam'iyyar gaba.
Allah saka muku da alheri. Ina kira gare ku, duk wanda zai tuwa ku yi aiki da shi, dalili da Allah ku ba shi goyon baya fiye da yadda kun ka bani domin wannan jam'iyyar ci gaba.
Sabbin shugabannin na da alhakin jagorantar jam'iyyar zuwa babban zaɓe mai zuwa. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawai, labaran NTA.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ja kunnen masu riƙe da muƙaman gwamnati a jihar da su ƙauracewa fadawa cikin harkokin da suka shafi karɓar rashawa da hanci. Gwamnan ya yi jan kunnen ne a lokacin da yake gudanar da buɗe baki da manya-manyan sakatarorin gwamnatin a na jihar Sokoto da kuma darakta janar-janar da ke jihar. Aliyu Muhammad Kawaye yana ɗauke da rahoton.
Waɗannan su ne manyan ma'aikatan gwamnati daga ma'aikatu da sassa da hukumomin jihar Sokoto daban-daban. Da yake jawabi ga taron, gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya jaddada muhimmiyar gudunmawar da manyan jami'ai ke bayarwa wajen tabbatar da ingantaccen shugabanci da kyakkyawan gudanar da ayyukan gwamnati. Ya bayyana watan Ramadan a matsayin wata na ladabi da tausayi da taimakon juna, musamman ga marasa ƙarfi a cikin al'umma. A matsayinsa na shugabannin gudanarwa da jami'an kula da kuɗi na ma'aikatansu, gwamnan ya ƙarfafa musu gwiwa da su rungumi gaskiya da riƙon amana, tare da yin aiki kafaɗa da kafaɗa da kwamishinoninsu domin samar da ingantacciyar hidima ga jama'a. Ya kuma jaddada cewa ba za a yi sassauci ba game da gaskiya da riƙon amana ga duk wanda ke aiki a ƙarƙashin gwamnatinsa. Tun da farko, shugaban ma'aikatan gwamnati na jihar Abdulkadir Ahmad Muhammad ya gode wa gwamnan bisa wannan karamci da kuma shirye-shiryen walwalar ma'aikata da gwamnatinsa ke aiwatarwa a jihar.
Wannan zaman buɗe baki na musamman na daga cikin shirye-shiryen da gwamnan ke gudanarwa a duk tsawon watan Ramadan mai alfarma. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Kafin mu ɗora, za mu karɓi waɗannan saƙonnin, muna nan dawowa.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga
Barkanmu da dawowa. Kasancewar umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar na kammala aikin rijistar ilahirin 'yan ƙasar nan, kuma yin rijista ta ɗan ƙasa ta faɗaɗa shirinta na gangamin wayar da kai zuwa ga sarakunan gargajiya da ke ƙananan hukumomin Funakaye da kuma Nafaɗa da sauran wuraren da suke da wahalar shiga. Abu Ubaida Danjuma Ladan yana da cikakken rahoton.
Ci gaba da wayar da kai a faɗin jihar Gombe. Tawagar ta fara ziyara ne a fadar masarautar Funakaye da ke Bajoga. Babbar coordinator na mallakar katin shaidan zama ɗan ƙasa na jihar Gombe ta sake jaddada muhimmancin umarnin shugaban ƙasa na bai makonni 6 domin tabbatar da cewa kowane ɗan Najeriya ya yi rajistar NIN a faɗin ƙasar. Ta bayyana cewa NIN na da matuƙar muhimmanci wajen tsara ƙasa, tsarin tsaro da kuma samun ayyukan gwamnati. Ta roƙi sarakunan gargajiya da su wayar da kan jama'arsu, musamman waɗanda ke yankunan karkara, su yi amfani da wannan damar ta rajista. Daga nan tawagar ta wuce ƙaramar hukumar Nafaɗa, inda aka gudanar da makamancin wannan ganawa. Ziyarar ta nuna ƙalubalen da mazauna yankunan ruwa da kan iyaka ke fuskanta, inda nisa da rashin ababen more rayuwa ke rage sauran rajistar. Shugabannin al'umma sun yi alkawarin ba da cikakken goyon baya tare da ƙara zage damtse wajen wayar da kai domin tabbatar da kowa ya samu rajista.
Saboda haka da hakimai da digatai da masu angoyi da jaurabe mun yi meeting duk a kafa wannan abu, ba za mu yarda ba, duk wanda ya yi wasa da shi kuma a kawo report nasa.
Saboda a ba su haɗin kai kuma su kira jama'a talakawa a fito ƙwai da ƙwarƙwata kuma a zo a yanki wannan abu saboda kowa ya samu ƙasa kuma kaji.
Nafaɗa da Funakaye yana ɗaya daga cikin wards 114 da muke shi a Gombe, kuma su 'yan Najeriya ne, kuma suna da dama su yi abin da ake wa 'yan Najeriya. Kuma ka gani mun zo mun ga abubuwa da kanmu kuma mun ji daɗi. Saboda haka da mun zauna a ofis ɗinmu muna ta abin nan, ba za mu gane meye ne damuwan ba. Kaga mun zo mun samu shi Lamido, shi Emir na Nafaɗa, da shi da jaurabansa da dakatansa da hakimansa, duk sun fito fa suna ba da goyon baya akan wannan abun. Gaskiya wannan abun jin daɗi ne, especially in ka zo ka gani da kanka za ka sani cewa mutanen Gombe suna goyon bayan abin da shugaban ƙasa ya ce a yi.
Yayin da wa'adin makonni 6 ke ƙara ƙurewa, hukumar ta ce haɗin gwiwa da cibiyoyin gargajiya na da muhimmanci wajen cimma burin rajistar dukkan 'yan Najeriya, musamman a yankunan da ke da wahalar isa.
Hukumar shaidar katin zama ɗan ƙasa sun tabbatar da cewa al'umma da suke rayuwa irin wannan waje da kuma wanda suke matuƙar samun wahalan network wanda ba su iya rajista wa kansu ba, sai sun tabbatar sun musu rajista, saboda guraren da ake isa baya zuwa wajensu. A irin waɗannan gurare shine suke da buri da fata su ga cewa sun tsallaka lungu da saƙo don tabbatar an yi wa 'yan Najeriya rajistan katin shaidar zama ɗan ƙasa, kamar yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni cikin makonni guda 6. Ƙarshen rahoton kenan daga Gombe. Abu Ubaida Danjuma Ladan, labaran NTA.
Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya yi kira da a sami kyakkyawan haɗin gwiwa da kuma haɗin kai tsakanin ɓangarorin zattaswa da na yin doka da kuma na yin shari'a domin samar da ci gaba mai ma'ana a jihar ta Sokoto. Gwamnan ya yi kira ne a lokacin gudanar da buɗe baki wanda aka shirya wa ɓangarorin guda uku. Aliyu Muhammad Kawaye yana dai ɗauke da sauran labarin.
Buɗe bakin na musamman da aka gudanar a masaukin shugaban ƙasa da ke fadar gwamnati ya haɗa manyan wakilai daga rassan gwamnati uku domin sabunta aniyar haɗin kai da kyakkyawan shugabanci. Gwamna Ahmad Aliyu ya buƙaci 'yan majalisar dokokin da alƙalai da su ajiye bambance-bambancen siyasa su yi aiki tare bisa muradin al'ummar jihar baki ɗaya. Ya bayyana gamsuwarsa da kyakkyawar alaƙa da ke tsakanin rassan gwamnatin uku a ƙarƙashin jagorancinsa, inda ya ba su tabbacin ci gaba da ba su goyon baya tare da alƙawarin rashin tsoma baki a cikin aiwatar da ayyukansu kamar yadda kundin tsarin mulki ya tsara.
Ba ko shakka ya zama wajibi a gare mu mu aje son rai, mu aje abin da ya shahi siyasa, mu rungumi al'ummanmu domin saukar da nauyin da Allah ya rataya mana. A matsayin gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya, babu da za a samu ci gaba ba tare da samun haɗin kai ba. Amma ni garan a matsayina wanda Allah ya ba jagorancin wannan jiha, sai dai in ce ɓangaren shari'a da ɓangaren masu doka, alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A jawabansu daban-daban, kakakin majalisar dokokin jihar Tukur Bala Bodinga da babban jojin jihar Sa'idu Muhammad Sifawa sun yaba wa salon shugabancin gwamnan na baiwa kowa dama, tare da bayyana buɗe bakin a matsayin wata muhimmiyar dama ta ƙarfafa haɗin kai.
Wannan shi ya tabbatar da kyakkyawan zaman lafiya da haɗaka da waɗannan sassa na mulki guda uku suke da shi a ƙarƙashin jagorancinka. Allah ya taimake ka, muna godiya da wannan jagoranci.
Muna godiya da irin ɗawainiya da ɗaukar nauyi da ake ta yi na abubuwan mu koyaushe suka taso.
Haɗa rassan gwamnatin uku a wannan iftar na musamman na nuni da wani gagarumin mataki na ƙarfafa dimokuraɗiyya irin ta kundin tsarin mulki. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya bayyana rasuwar marigayi Rabi Bako a matsayin wata babbar asara ce ga fannin aikin jarida da kuma ƙasa baki ɗaya. Muhammad Haruna ya rawaito cewa ministan ya faɗi haka ne a lokacin da ya kai gaisuwar ta'aziyya ga iyalan mamacin.
An shiga yanayi na jimami a gidan marigayi tsohon ɗan jarida kuma tsohon mai watsa labarai Rabi'u Bako, yayin da 'yan uwa, abokan arziki, abokan aiki da masu fatan alkhairi suka tarbi ministan labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris, wanda ya jagoranci tawaga mai ƙarfi domin jajanta wa iyalan marigayin. Ministan ya bayyana marigayi Rabi'u Bako a matsayin ƙwararre wanda ya sadaukar da aikinsa, wanda muryarsa da gudunmawarsa da ya bayar a fagen watsa labarai suka taka muhimmiyar rawa wajen gina muhawarar jama'a da kuma inganta dimokuraɗiyyar ƙasar nan.
Mutum ne wanda ya tsaya tsayin daka wajen tabbatar da ya gina mutane, musamman waɗanda suka koyi wannan aiki da duk inda ya aiki, kuma muna fatan Allah ya karɓe shi a gidan aljanna, kuma duka zuri'an da ya bari ba da yara da jikoki, Allah ya raya su.
Kuma duk abubuwan da muka zama yau, mun zama ne dalilin irin tarbiyyar da ya ba mu da kuma irin horon da ya mana. Ba abin da za mu ce mishi sai dai mu yi godiya. Allah subhanahu wataala ya musa rahama, Allah ya sa ya tafi a sa'a, kuma Allah ya sa aljanna makoma ne, kuma ya raya bayan shi.
An dai riga an yi jana'izar marigayi Rabi'u Bako, wanda ya taɓa riƙe muƙamin kwamishinan labarai kuma ɗan siyasa. Ya rasu yana shekaru 89 a duniya, ya bar matan aure biyu da 'ya'ya 15. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Sai kuma labarinmu na wasanni.
Fitattun 'yan ƙwallon tebur daga jihohi tara sun hallara domin halartar gasar ƙwallon tebur ta Gidauniyar Adekunle Komolafe, inda 'yan wasa daga Kano, Kaduna, Neja, Nasarawa, Kwara, Ekiti, Benue, Legas da babban birnin tarayya Abuja suka fafata cikin nuna kishin wasa da mutunta juna. A wasan ƙarshe na manyan mata, Ajoke daga Abuja ta lashe kambun bayan doke Aziza Eze Daga jihar Kogi da ci 3-1. A ɓangaren manyan maza kuwa, Sadiq Abdulsalam na Kaduna daga Kaduna Tennis Club ya doke Mustapha Bello daga jihar Neja da ci 3-0 domin zama zakara.
Addu'a ne kuma in mutum yana yi abu, an ce wai duk abubuwa da mutum ya iya ya yi, ya sa ƙarfi ya dinga yi, sai ya sa addu'a.
Za mu ji cewa kashewa, sacewa mutane ya ragu a Kaduna da other states.
An rufe gasar tare da sabunta kira kan buƙatar ci gaba da bunƙasa wasannin tushe a matsayin wata hanya ta ƙarfafa matasa da kuma haɓaka al'umma.
Ga Shehu Abubakar ɗauke da labaran ƙasashen ƙetare.
Madala Adamu Abdullahi ne Shehu Abubakar zan karanto takaitattun labaran ƙasashen ƙetare. Gwamnatin ƙasar Amurka ta buƙaci ofishinta na jakadanci da yake Gabas ta Tsakiya da ma'aikatanta suke gudanar da aikace-aikacensu waɗanda ba su da mahimmanci sosai da su kwashe kayansu daga wannan yankin sakamakon hare-hare da matsaloli da ake samu a tsakanin ƙasashen Amurka da ƙasar Iran. Wannan da ma wasu labaran da za zo muku daga bakin abokin aiki na Ahmad Umar Kudan.
Ƙasashen da matakin ya shafa sun haɗa da Kuwait, Iraki, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Bahrain da kuma ƙasar Jordan. Haka zalika, ma'aikatar diflomasiyyar Amurka ta yi kira ga 'yan ƙasarta da su bi umarnin hukumomi tare da bibiyan kafafen yaɗa labaran cikin gida don sanin halin da ake ciki. Tun da fari ofishin jakadancin Amurka a Kuwait ya sanar da kulle ƙofofinsa har sai abin da hali ya yi, sakamakon tsanantar lamura a yankin Gabas ta Tsakiya. Haka kuma hukumomin ƙasar Belgium sun sanar da kama wasu mutane huɗu 'yan ƙasar Kamaru bisa zarginsu da aikata laifuffukan yaƙi da cin zarafin bil'adama. Ana zargin mutanen ne da kasancewa cikin ƙungiyoyin 'yan awaren Ambazonia waɗanda ke fafutukan kafa ƙasarsu a yankunan Kamaru masu magana da harshen Turancin Ingilishi. Ofishin mai gabatar da ƙara na tarayya a Belgium ya bayyana cewa ana zargin mutanen ne da tara kuɗaɗe a ƙasar Belgium domin sayan makamai da alburusai, sannan kuma suna bayar da umarnin kai hare-hare da kisan mutane daga can Belgium ɗin. Kotu dai ta bayar da umarnin ci gaba da tsare mutanen uku daga cikinsu yayin da ake ci gaba da gabatar da bincike. Wannan mataki ya biyo bayan bincike da aka ƙaddamar tun da fari a shekara ta 2025, abin da ke nuna cewa ƙasar ta Belgium na amfani da dokokinta wajen hukunta waɗanda ake zargi da manyan laifuffuka na ƙasa da ƙasa, ko da kuwa ba a cikin ƙasarta aka aikata laifuffukan ba. Ƙarshen rahoton kenan.
To a gaida Ahmad Umar Kudan, yanzu kuma zan sake miƙa ku wajen abokin aiki na Adamu Abdullahi domin ya dora daga inda ya tsaya. Adamu Abdullahi, idan ka shirya, gare ka.
Domin jin yadda hasashen yanayi zai kasance a gobe Alhamis 5 ga watan Mayu shekara ta 2026, ga hasashen yanayi. Da haka muka kawo ƙarshen labaran a yau. Sunana Adamu Abdullahi.